Masu sauraro, barkamu da warhaka. A cikin shirin hantsin za ku ji cewa a Najeriya al'umma a mahaifar marigayi shugaba Buhari wanda ya rasu jiya a birnin London na ci gaba da alhinin rasuwarsa.
Mu aka yi wa rashi mutanen Daura da ma Katsina, mutum ne mutumin kirki.
Na kaɗu Allah jikansa.
Yana mana amfani musamman a raye misali, saboda ganin shi ana mana wani abubuwa.
Yayin da ake sa ran isowar gawar marigayi Buhari zuwa Najeriya domin jana'iza, wasu na hannun daman sasan shaidawa BBC yadda tsohon shugaban ƙasar ya tafi da rayuwarsa.
Yana tashi tun kanin sallah asubahi, ya yi abubuwan da zai yi ne dangane da bauta da ibada. Daga nan sai kewaye gidan shi ga yadda gidan ya kwana. Mutum ne wanda yake sauraron rediyo, musamman BBC.
Muna tafa da ƙarin bayani. Za kuma mu je Kamaru inda shugaban ƙasa mafi tsufa a duniya Paul Biya ya bayyana aniyarsa ta son tsayawa takara karo na takwas a zaɓen watan Oktoba. A karon farko kuma darajar kuɗin intanet na Bitcoin ta zarce dala 120,000. Muna kuma tafa da labarin kasuwanci da na wasanni, amma yanzu bari na soma da labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Ana ci gaba da aiki saƙon ta'aziyar rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari wanda ya rasu jiya Lahadi a wani asibiti da ke birnin London, yana da shekara 82. Ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta bayyana marigayi Buhari a matsayin dattijan ƙasa da ya yi fice. Shi ma tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya ce Buhari shugaba ne da baya son kai wajen gudanar da aikinsa, wanda ya himmatu wajen hidimtawa al'umma. Buhari ya fara mulki ne na wani ɗan lokaci a matsayin shugaban ƙasa na mulkin soji a shekarun 1980, ya kuma kafa tarihi a 2015 a matsayin ɗan takarar hamayya na farko da ya yi nasara kan shugaba mai ci, daga nan kuma ya sake samun damar yin zango na biyu a mulki. Wata kotu a Birtaniya ta yanke hukuncin cewa jaririyar da ake zargin safarar ta aka yi daga Najeriya a bara a yanzu za a ci gaba da rikonta a Birtaniyar. Kotun ta yanke hukuncin ne saboda matar da aka cafke tare da jaririyar a Yulin bara bayan ta ziyarci Najeriya ta gaza gamsar da alkali cewa ita ce ta haife ta. Bincike da gwaje-gwajen da aka gudanar sun nuna cewa ba ta ɗauke da juna biyu kafin yin tafiyar. Kotu ta gano cewa hotunan da ta gabatar a matsayin shaidar haihuwar jaririyar na bogi ne. Shugaba Donald Trump ya ce Amurka za ta aike wa Ukraine makaman Patriots da ke kakkaɓo makamai masu linzami makonni bayan da Washington ta ce za ta dakatar da turawa ƙasar makamai. Shugaban Amurkar ya ce tura makaman ya zama wajibi domin kare Ukraine, yayin da ya ce shugaban Rasha Vladimir Putin yana yin daɗin baki amma daga bisani kuma ya kai hari a Ukraine ɗin.
I haven't agreed on the number yet, but they're going to have some because they do need protection.
Trump kenan yake cewa ban gama tantance adadin makaman ba, amma za su samu wasu saboda suna buƙatar kariya, kuma Tarayyar Turai ce za ta biya kuɗin makaman, Amurka ba za ta biya komai ba. Mr. Trump ya ce zai yi babbar sanarwa kan Rasha a yau Litinin. A makonnin baya-bayan nan Rasha ta zafafa hare-haren jirage marasa matuƙa da na makamai masu linzami kan biranen Ukraine, lamarin da ya illata farar hula da yawan gaske. Labaran na zuwa ne daga BBC. A karan farko darajar kuɗin intanet na Bitcoin ta zarce dala 120,000 a matakin da darajar kuɗin ya kai na nuna yadda masu hannun jari a kuɗin intanet ɗin ke ƙara samun ƙwarin gwiwa a harkar tun farkon wannan shekarar lokacin da Donald Trump ya soma wa'adin mulkinsa na biyu. Gaba a yau ne Majalisar Dokokin Amurka za ta tafka muhawara kan ƙudurori da dama da suka shafi yin garan bawul a dokokin hada-hadar kuɗin intanet a Amurka. Rundunar sojin Isra'ila ta ɗora alhakin harin da aka kai Gaza wanda ya halaka Falasɗinawa 10, shida daga cikinsu ƙananan yara, kan abin da ta kira tangarɗar na'ura. Shaidu sun ce wani jirgi mara matuki ne ya faɗa kan taron jama'a a wani wurin rabar ruwa a sansanin 'yan gudun hijira a Nuseirat.
Few days ago, children and women were killed in another attack.
A cewar wakilin BBC, a 'yan kwanakin da suka gabata an kashe yara ƙanana da mata a wani hari na daban da aka kai gaban wani asibiti shi ma a tsakiyar Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta yi nadamar yadda lamarin ya shafi farar hular da ba su ji ba su gani ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana fatan za a warware takaddamar da ke akwai game da tattaunawar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a wannan makon. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni. Yau ake sa ran gawar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari za ta iso ƙasar domin yi masa sutura a mahaifarsa da ke Daura a jihar Katsina. Marigayi Buhari ya rasu ne yana da shekaru 82 a duniya bayan jinya a wani asibiti a birnin London. Tsohon shugaban ƙasar dai ya yi wa'adin mulki sau biyu a matsayin farar hula, bayan wanda ya yi a shekarar 1983 a matsayin shugaban ƙasa na mulkin soji. Editanmu Aliyu Abdullahi Tanko ya yi mana waiwaye akan rayuwarsa, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ɓannar da aka yi ma Najeriya ta fi ƙarfin a ce za a bincike ta. In aka ce za a koma a bincike, to ba abin da za a aikata. Abin da muka ce za mu yi shine za mu ja layi.
Allah sarki, rai bakon duniya. Marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kenan lokacin da akwai sauran numfashi a duniya. Wannan tsakure ne na wata hira da na yi da shi a shekara ta 2015 a Chatham House da ke tsakiyar birnin London. Amma dai rai ya yi halinsa saboda bayan jinyar da ya shafa watanni yana yi, Allah ya yi masa rasuwa a jiya Lahadi da misalin ƙarfe 4:30 na yamma a wani asibiti a birnin London. Marigayi Muhammadu Buhari, wanda ya tashi maraya a gidan yawa, ya yi gwagwarmaya sosai a duniya, kuma Allah ya tarfa wa garinsa nono saboda ya mulki Najeriya a matsayin shugaban ƙasa na soja da kuma shugaban ƙasa na farar hula. A zamanin mulkinsa na soja an fi tunawa ne da shi da tsarinsa na babu sani ba sabo, wato na yaƙi da rashin ɗa'a, war against indiscipline a turance. Kuma a lokacin da ya hau mulki bayan sojoji sun kifar da gwamnatin marigayi Alhaji Shehu Shagari, Buhari ya bayyana dalilansu na kifar da gwamnatin farar hula a shekarar 1983.
We believe that the country is about to collapse.
Sai dai cikin ƙasa da shekara 2, Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya hamɓarar da mulkin Buhari kuma ya garkame shi na tsawon shekaru a Benin na jihar Edo, kafin daga bisani ya shaƙi iskar 'yanci a shekarar 1988. Sai dai bayan komawar Najeriya bin tsarin mulkin demokradiyya a shekarar 1999, sai marigayi Muhammadu Buhari ya soma wata sabuwar gwagwarmaya ta siyasa, lamarin da ya sa farin jininsa ya karaɗa Najeriya musamman a arewacin ƙasar.
Yau Najeriya ruko sai mai gaskiya, sannu Buhari, kai muke so Najeriya.
Waƙa irin wannan da ma waɗansu da dama sun karaɗa gidajen rediyo a arewacin Najeriya bayan da Buhari a shekara ta 2002 ya nuna aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APP. Sai dai amma kash, ya gamu da cikas a zaɓuka uku da ya takara, wato a shekara ta 2003 da 2007 da kuma shekara ta 2011. Nasarar Buhari a fagen siyasa ta samu ne a shekara ta 2015, inda ya kafa tarihi na zama shugaba na farko da ya kayar da shugaba mai ci, wato Goodluck Ebele Jonathan, kuma ya sha rantsuwa a matsayin shugaban ƙasa na farar hula.
I,
Muhammadu Buhari,
Muhammadu Buhari,
do solemnly swear.
Do solemnly swear.
Jim kaɗan bayan shan rantsuwarsa, cikin marasa gaskiya ya ɗoruruwa bayan da ya wannan jawabin na tada ƙura.
I belong to everybody and I belong to nobody.
Marigayi Muhammadu Buhari ya sake lashe zaɓe ne a karo na biyu bayan da ya doke Atiku Abubakar a zaɓen 2019 kafin ya miƙa mulki ga shugaba Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2023.
Kyawun zaton da ƙasa take mai, ya kyautata mana ɓangaren mai. Yau ga matatun mai muhimmai.
Kuma tun bayan saukarsa kan mulki a watan Mayun 2023, marigayi Muhammadu Buhari ya shafa lokaci mai tsawo a mahaifarsa Daura da ke jihar Katsina, kuma bai cika tsoma baki ba a harkokin siyasa. A farkon wannan shekarar ya bar Daura ya koma gidansa na Kaduna kafin jinya ta kai shi birnin London, kuma ya shafa 'yan watanni a London ɗin kafin rai halinsa. An haifi Muhammadu Buhari ne a ranar 17 ga watan Disamba shekarar 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina, kuma shi ne ɗa na 23 a wajen mahaifinsa. Ya haifi 'ya'ya 10 da mata biyu, wato Safinatu Yusuf wacce suka rabu daga bisani da kuma Aisha Halilu wacce aka fi sani da Aisha Buhari, wadda ita ce kuma ke yi masa takaba. Sai mu ce Allah ya ji kansa da rahama.
Ta gaida editanmu Aliyu Abdullahi Tanko.
Dangane da rasuwar ta tsohon shugaban Najeriya, ga ra'ayoyin wasu 'yan asalin mahaifarsa, wato Daura.
Ni sunana Faisal Ahmad daga unguwar Tsohuwar Kasuwa a nan cikin garin Daura. Muna jimami, muna miƙa saƙon ta'aziyya da alhini da muke yi mu a garin Daura bisa ga rashi da muka yi na tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari, haifaffen cikin garin Daura.
Sunana Ahmad Umar Ahmadi, unguwar Walai. Muna cikin wani yanayi gaskiya, muna cikin wani alhini na sai yanzu muna mika ta'aziyya ga dukkanin ɗaukakin musulmin da suke Daura. Ubangiji Allah ba mu haƙuri, Allah kuma ya ji kanshi da gafara.
To, sunana Ibrahim Kaka daga nan cikin garin Daura, unguwar Tsohuwar Kasuwa. E, gaskiya lokacin da na samu labarin rasuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wato jikina gaba ɗaya na yayi sanyi da yawa don har kuka na yi. Kuma duka cikin garin gabaki ɗaya kowa ya damu, yana cikin jimami. Muna roƙon Allah Ta'ala ya jaddada rahama gare shi, ya yafe masa kurakuransa.
Sunana Lurwani mai ruwa da lemu, Kwanar Dabo, Daura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya wannan rashi mu aka yi wa rashi, mutanen Daura da ma Katsina da ƙasa baki ɗaya. Sai dai mu masa fatan Allah ya gafarta masa, Allah ji kansa, Allah ya masa rahama. Mai girma marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mutum ne mutumin kirki, wanda duk inda ake neman mutumin kirki to ya kai, kuma muna yi masa addu'a Allah ya yafe masa.
Sunana Rukayya Lawal Daura. Na kaɗu shugaban ƙasa Baba Buhari. Allah jiƙansa, Allah ya mai rahama.
Sunana Salamatu Sani da ke nan Daura. Na kaɗi matuƙa ga mutuwar Muhammadu Buhari. Allah ji kanshi da gafara, Allah gafarta mai, Allah sa mu ma in ta mu ta zo mu cika da imani. Yan uwa, ku ta shi da addu'a.
Sunana Malam Sa'adu Mai Kaji. Alal haƙiƙa, gaskiyar magana, muna jimamin rashin wannan bawan Allah Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa na Najeriya. Ba don komai ba, ba iya 'yan uwan shi kaɗai aka yi wa wannan rashi ba, har ga Allah. Wannan bawan Allah yana mana amfani musamman a raye. Misali, muna da damammaki da dama saboda ganin shi ana mana wani abubuwa da dama. A mutumin kirki ne sosai domin ya yi abubuwa daban-daban daban a garin Daura da Najeriya ma gabaki ɗaya.
Sunana Maryam Lawal, amma ana kira na Attini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ji kanshi, Allah yi masa rahama, Allah sa ya huta, Allah sa kwanciya ta zama hutu a gare shi, Allah kuma ya kyautata mu bayan tashi.
Ra'ayoyin wasu 'yan Daura kenan da ke Katsina, mahaifar tsohon shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari. To tuni shi ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da wasu tsaffin shugabannin ƙasa da ma masu faɗa a ji a Najeriya da kuma ƙungiyoyi suka fitar da sanarwar ta'aziyar su ga iyalan tsohon shugaban ƙasar. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
To, bari mu fara da sanarwar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fitar, inda ya bayyana tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin ɗan kishin ƙasa, soja kuma dattijan ƙasa wanda ba za a taɓa manta da sadaukarwar da ya yi ba. Cikin wata sanarwar da ya fitar, Tinubu ya ce ya kaɗu sosai da jin labarin mutuwar. Yana mai cewa hidimar ƙasa da alfarma da sadaukarwar da kai ga haɗin kai da ci gaban ƙasa ne za a ci gaba da tunawa da tsohon shugaban da su. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ma ta fitar da sanarwa kan mutuwar tsohon shugaban na Najeriya, ita ta aiki da saƙon ta'aziyyar rasuwar Muhammadu Buhari ga iyalansa da gwamnatin Najeriya bayan mutuwar tsohon shugaban a ranar Lahadi. Cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar, shugaban ƙungiyar Mahmud Ali Yusuf ya ce za a dinga tunawa da shugaba Buhari a matsayin mutum mai ɗabi'u na gari kuma tsayayyen shugaba wanda ya hidimta wa Najeriya da alfahari. Ya ƙara da cewa tsawon lokacin mulkinsa ya kasance mai kishin haɗin kai da shugabanci na gari. Shi ma tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasar a zaɓen 2023 a jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, a shafinsa na X ya bayyana kaduwa bayan samun labarin rasuwar tsohon shugaban na Najeriya Muhammadu Buhari. Sannan ya bayyana shi a matsayin mutumin da ya ƙarar da rayuwarsa wajen nuna kishin ƙasa da haɗin kan ƙasar baki ɗaya. Ya ce Najeriya ta yi rashin dattijo wanda ya ɗauki ɗawainiyar shugabanci a lokutan fargaba da nasara.
Wanda kuma ba za a manta da sadaukarwarsa a tsawon lokaci ba. Ya kuma yi addu'ar Allah ya fi masa kurakuransa, sannan kuma ya mika saƙon ta'aziyya ga iyalansa. Ita ma shugabar hukumar cinikayya ta duniya wato WTO, Ngozi Okonjo-Iweala, cikin sakonta da ta wallafa a shafinta na X, ta bayyana rasuwar tsohon shugaban na Najeriya a matsayin abin kaduwa. Ta ce bata san jikin nasa ya yi tsanani ba domin bata jima da tura masa saƙon fatan samun lafiya ba ta samu labarin rasuwar tasa. Ta ce ta kaɗu sosai, daga nan ta yi wa iyalansa ta'aziyya kuma ta yaba da irin goyon baya da taimakon da ya bata a lokacin da yake mulki. Ta ce ba za ta taɓa mantawa da irin gudunmuwar da ya bata ba ta kai ga matsayin da take a yanzu. Shi ma shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio ya bayyana mutuwar Muhammadu Buhari a matsayin babban rashi. Daga nan ya mika saƙon ta'aziyya ga iyalan shugaban ƙasar da shugaba Tinubu da ma daukacin al'ummar Najeriya baki ɗaya. Ya kuma ce rasuwar shugaba Buhari babban rashi ne ba ga Najeriya ba amma ga Afirka baki ɗaya. Ana sa ɓangaren tsohon shugaban bankin raya ƙasashen Afirka AFDB Akinwumi Adesina godewa irin yadda ya gudanar da jagoranci da kishin ƙasa da kuma sadaukarwar da ya yi wa Najeriya ya yi. Sannan kuma ya gode masa saboda irin ƙauna da goyon bayan da ya bashi. Daga ƙarshe ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga mai ɗakin shugaban ƙasar da 'ya'yansa da yanwa da abokan arziki da ma ɗaukacin al'ummar Najeriya baki ɗaya.
An gaida Aisha Sharif Baffa. To yanzu ƙarfe 8 saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. Gaba kaɗan a cikin shirin zamu sake komawa ga batun rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Amma yanzu bari mu nufi Kamaru, inda shugaban ƙasar mai shekara 90 Paul Biya ya ce zai tsaya takara a zaɓen shugaban kasa da za a yi ranar 12 ga watan Oktoba. Matakin sa na tsayawa takara a karo na takwas ya zo ne bayan ɗaukar lokaci da aka yi ana cikin halin rashin tabbas game da takarar tasa. Ga fasarar rahoton Paul Inji.
Paul Biya, wanda shine shugaban ƙasa da ya fi tsufa ko yawan shekaru a duniya, ya shafe shekara fiye da 40 a karagar mulki. Shugaba Biya ya ce ya yanke shawarar tsayawa takara ne bayan kiraye-kirayen hakan da ake yi masa a ciki da wajen ƙasarsa. A cikin wata sanarwa, Mr. Biya ya yaba wa abin da ya kira nasarar tabbatar da tsaro da walwalar jama'ar Kamaru a tsawon shekaru, yayin da ya amsa cewa har yanzu akwai buƙatar ƙara ƙaimi wajen magance ƙalubalen ƙasar. Shugaba Biya, wanda ake yi wa kallon shugaba mai taka-tsantsan, yayin da ake tafka muhawara akan damar da yake da ita ta sake tsayawa takara. Duk da cewa a yanzu ya fito fili ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara, zai iya fuskantar ƙalubale daga yankin arewa mai yawan ƙuri'u, inda wasu abokan siyasarsa na baya suka raba gari da jam'iyya mai mulki ta CPDM.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton Paul Inje. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka sake komawa ga batun rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, kamar kowane ɗan adam shi ma yana da tsarin yadda yake gudanar da rayuwarsa a kulli yaumin daga fitowar rana zuwa faɗuwar ta. Duk wanda ya san Muhammadu Buhari daga shekaru da dama zuwa yanzu a siyasance da kuma mu'amalar rayuwa, ya san shi da Alhaji Hadi Sirika, tsohon ministan sufurin jiragen saman Najeriya, wanda ke da alaƙa ta kud da kud da shi da kuma iyalinsa. Imam Sale ya zanta da shi don jin yadda marigayi Muhammadu Buhari ya gudanar da rayuwarsa a lokacin da yake raye, ga kuma abin da ya shaida masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna raji'un. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah jaddada rahama a kan shi, mutum ne mai ɗimbin imani da Allah subhanahu ta'ala, wanda ya aminta cewa rayuwar mutum da ta dabba ta aljanna sauran halittun Allah suna hannun wanda ya halicce su. Yana tausayi mara misaltuwa, yana mai son ai gaskiya, sannan yana son kyautatawa. Mutum ne kuma da ba shi wulaƙanta al'umma da dukkan abin halittun Allah, har da dabbobi wanda ke da su. Yana da dawaki, yana da ɗawisu, yana da dukkansu. Mutum ne wanda Allah ya ba shi haƙuri shi ma mara misaltuwa da kuma kula da dangi. Baya so Muhammadu Buhari ya ga an wulaƙanta wani abi, musamman wanda yake da rai.
Kamar ya yake yin rayuwarsa ta yau da gobe a matsayinsa na ɗan adam in ya tashi da safe zuwa lokacin bacci?
Yana tashi tun kanin sallah asubahi.
Ya yi abubuwan da zai yi ne dangane da bauta da ibada, ya hita a yi sallah da shi, kuma ba shi komawa ya kwanta, zai zauna ya yi samu abin da ya samu na dangane da askaru da godiya zuwa ga Allah. Idan lokacin da 'ya'yan shi ne suke zuwa makaranta, to zai tabbatar da cewa sun tashi sun tafi makaranta kan lokaci. Daga nan sai ya kewaye gidan shi ga yadda gidan ya kwana. To kuma mutum ne wanda yake sauraron rediyo sosan gasken gaske, amma musamman BBC. Ba ni tsammanin akwai shirin da zai wuce shi. Zai kunna ya saurari ta baki ɗaya. A irin haka ne ma wata rana da asuba, bayan an gama shirye-shirye da safe zance kenan, ya kirawo ni, ya kira sunan wani mutum, ce me haɗa ka da wane a rediyo kake faɗi yana faɗi, ba za ku fahimci juna ba, shi yasa abin naku ya tsawo. Muka yi dariya, amma wannan kawai don ya nuna min cewa ya ji shirin ne. To a lokacin ne zai koma, in yana da abin yi sai ya bi abin da ya tsara na wanda zai yi a wannan ranar.
Kamar ya yake rayuwa da iyalinsa, musamman matansa da kuma 'ya'yansa haka, rayuwa ta yau da gobe, ya yake mu'amalanta su in aka ce suna tare a gida?
Ita uwarmu Hajiya Safina, Allah mata rahama, ita ma ya yi mata lokacin da suke rayuwa. Ina ƙarami to ba ni iya magana, amma ga 'ya'ya wannan kullum yana rayuwa ce ta barkwanci tare da su, ta tausaya musu, ta wasa da dariya. In ka gansu sai ka tsammanin jikoki ne ba 'ya'ya ba, haka yake zanne tare da su. Kuma yana sha'awar a zauna a ci abinci tare, a yi raha, a samu lokaci. Daga cikin abubuwan da ya gaya mani shine lokacin yana shugaban ƙasa na soji, wata rana ya fushi da wasu mutane, ke gaya musu cewa idan kuna tsammanin wannan aikin daɗin shi nake ji, to gashi nan. Ya ce iyali na ma ba na ganin su sai ranar Asabar za a kawo min su yaran in gan su, zuwa Lahadi da daddare a maida su gehen da suke, ni kuma na Najeriya aiki.
Bayan ya kama mulki akwai gunaguni da wasu 'yan Najeriya suka yi ta yi kan yanayin da Najeriya ta tsinci kanta a wannan lokaci, tashin farashin kayan masarufi, wahalhalu na rayuwa da sauransu. Kamar in kun zauna da shugaba Muhammadu Buhari a bayan fage kuna tattaunawa, me yake ce muku akan yanayin da ƙasar take ciki?
Abin da ke yawan faɗin, mutane su riƙe amana. Mutane abin da aka ba su amana akan shi, ma'ana wato idan aiki aka ba ka riƙe amana. Domin ai president na ƙasa baki ɗaya ba shi ne kaɗai yake mulkin ƙasa ba. To irin wannan abin na daga cikin abubuwan da Muhammadu Buhari ke gaya mana, shugaban ƙasa Allah mai rahama, akan yadda tsarin mulki yake.
Wane abinci marigayi shugaba Muhammadu Buhari ya fi so?
To abincin da ya fi sha'awa tuwon alkama miyan kuka da kuma ganye, wato misali kamar salad kenan a turance. Mutum ne mai yawan shan shayi, yana sha'awar shi ƙwarai da gaske. Amma duk wani abin da yake da daɗin ci yana ci, amma ba mutum ba ne mai cin abinci da yawa. Yana saurin jin yunwa, amma kuma abin da yake ci ɗan kaɗan yake ci kuma ya wadata. Ko mutum ne mai son motsa jiki, tunda har banancin banan nan yana zagaye gonar shi da ƙafa, kuma dukkan mu yara ba mu iya kama shi ma idan ana gewaye gona irin wannan. Mutum ne mai kuzari sosai, mutum ne mai ƙwarin jiki, mutum ne cikakken mutum mai kyakkyawar siga, mutum ne wanda yana sha'awar nature, wato
Wato tsirrai.
Yau tsirrai, yana cikin tsirrai kullum, yana gona, kullum tare da dabbobin shi, shanun shi da dawakin shi musamman da ɗawisu. Za ga duk inda ya zanna a gida, za ga abin da zai fara yi shine ya shuka itatuwa, ya yi lambu, ya zanna tare da su.
Tsohon ministan sufurin jiragen saman Najeriya Alhaji Hadi Sirika kuma na hannun daman tsohon shugaban Najeriya Murgayi Muhammadu Buhari a hirarsa da Imam Sale. Yanzu kuma ga Aisha Sharif Baffa ɗauke da labarin kasuwanci da tattalin arziki.
Masu sayar da hatsi a Najeriya sun koka da faduwar farashin hatsi a ƙasar, inda suka ce sun sayi hatsinsu da tsada amma a yanzu farashinsa ya karye. Alhaji Sha'ibu Dandume mai sayar da hatsi ne a kasuwar Dandume da ke jihar Katsina a arewacin Najeriya.
Asara ma kila sai bana ma kila, tunda an yi oda kaya, an ce an yi oda, kuma sannan ga kayan noma wanda ake saye yana tsada, taki, magani yana tsada, ga kuma abu ya faɗi ya karye yawo ƙasa ya yas.
Ita masara da kuka siye ta nawa take?
Lokacin da muka siye ta muna siye 62,000, 63,000, har da biyar ma siye ta.
Yanzu ba?
Yanzu gashi ana sayar da 40,000, 43,000, 45,000.
To ku yanzu wani hali kuke ciki, kun fito da naku kuna saidawa akan wannan farashin ne ko yaya?
To dole wanda suke manoma za su hito da shi su sai da su ƙara noma wani abubuwan ba masara ba.
To har ila yau a Najeriya, ɓangaren inshorar ƙasar ya samu bunƙasa da kashi 24.9 cikin 100 da jimillar kadarorinsa zuwa naira tiriliyan 4.2 a rubu'in farko na shekarar da muke ciki. Saɓanin naira tiriliyan 3.3 da ya samu a irin wannan lokaci a shekara ta 2024. Ƙwararru a ɓangaren masana'antu na ganin cewa ɓangaren inshorar na nuna jajircewa duk da irin ƙalubalen da tattalin arzikin ƙasar ke ciki. Kamfanin zuba jari na Afri Invest ya yi kira ga kamfanonin da ke yin kayayyakin da mutane ke amfani da su a Najeriya da su ba da fifiko akan dabaru na cin riba, musamman wajen siyan rassan kamfanonin da suke mu'amala da su waɗanda ba sa ci gaba, domin bunƙasa ribar da suke samu, ganin cewa akwai alamun bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Birtaniya ta yi alƙawarin samar da motoci masu amfani da lantarki ta yadda mutane za su iya siya. Sakataren sufuri na ƙasar ya ce gwamnati za ta sauƙaƙa yadda mutane za su iya siyan motocin da kuma samun masu tuƙa su domin cimma burin komawa amfani da motoci marasa gurɓata muhalli.
A gaida Aisha Sharif Baffa, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
To jama'a, barkamu da hantsi, barkamu da shiga filin. Chelsea ta lashe Club World Cup a jiya Lahadi bayan da ta doke Paris Saint-Germain 3-0 ko ɗaya a Amurka. Sama da 'yan kallo 81,000 ne suka kalli karawa, har da shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya zauna dab da shugaban hukumar ƙwallon gaba ta duniya FIFA Gianni Infantino. Chelsea ta samu kuɗi da ya kai fam miliyan 90 a gasar nan, kimanin sama da naira biliyan 187. Ƙungiyar Stamford Bridge ta taka PSG burki, wadda a kakan nan ta roke ƙungiyoyin da ke buga Premier League da ya haɗa da Manchester City da Liverpool da Aston Villa da kuma Arsenal. Shugaban Sporting Federico Varandas ya gargaɗi Victor Gyökeres da cewar za a ci tararsa kuɗi mai yawa, sannan sai ya nemi afuwa sakamakon kin komawa atisaye da wuri bayan da ake taji ta jita cewa zai bar ƙungiyar. Tun farko an sa ran mai shekara 27 zai koma karɓar horo a ranar Asabar da ta gabata bayan da aka ƙara masa yawan hutun da ya buƙata. Gyökeres, wanda ya ci ƙwallo 54 a kakar da ta wuce, na da sauran kwantiragin kaka uku da ƙungiyar da ke buga babbar gasar ta mola ta Portugal. Bayan da ake ta alakanta shi da zai koma taka leda a Arsenal, kuma tuni wasu rahotannin ke cewa gonatin ta kusan kammala cinikin dan ƙwallon. Yau ne za a buga wasa na uku na ƙarshe a rukuni na uku a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata da yake a Morocco. A rukunin za a kai ruwa rana tsakanin Afirka ta Kudu mai riƙe da kofin da Mali da na Ghana da Tanzania. Afirka ta Kudu da Mali kowace tana da maki 4, Ghana da Tanzania ko kowace tana da maki 1 kwal. Tuni Super Falcons ta Najeriya da Algeria suka kai zagayen kwata final bayan tashi ɓaci a jiya a wasan rukuni na biyu. Daga ƙarshen shirin, Jannik Sinner ya ɗauki fansa kan Carlos Alcaraz bayan da ya doke shi 4-6 da 6 da 4 da wata 6 da 4 da wata 6 da 4, ya kuma lashe Wimbledon Open a karan farko a tarihin sa jiya Lahadi. A watan jiya Alcaraz ya cinye French Open bayan caskar Sinner. Shi dai Sinner, wanda shine kan gaba ƙwallon tennis a duniya, ya zama ɗan Italiya na farko da ya lashe gasar ta All England Club, yanzu yana da Grand Slam na huɗu mai shekara 23.
A gaida Muhammad Abdu.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da kuma Ahmad Wakil, Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu huta lafiya daga nan BBC.